Rundunar 'yan bindiga sun janyo wa sojojin ƙasar ta Najeriya wani tashin tashina, yayin da garin shege 'yan bindiga rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka sheke mutanen da babu ruwansu a nan jihar ta Zamfara, a wani ƙauye da ake kira da suna ƙauyen Mutumji da ke ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Haka zalika 'yan bindigan sun sake kai wani mummunar farmaki jihar Kaduna, yayin da suka sheke mutane da kuma harbi kan mai uwa da wabi. Jim kaɗan dai bayan da maran suka kai wani mummunar farmaki a jihar Kaduna suka kashe mutane akalla sama da 30. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin mai da kallon cikakken bidiyon irin yadda 'yan bindigan suke ƙara janyo mutane tashin tashina. Duk da rundunar sojoji suna gagarumin ƙoƙari gurin daƙile hararen 'yan bindiga, sai dai a wasu ɓangaren dai za a ce cewa 'yan bindigan har yanzu dai suna ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. Rundunar 'yan bindigan sun janyo wa sojojin Najeriya kashe wasu fararen hula da dama a wata jihar ta Zamfara, a wani ƙauye da ake cewa ƙauyen Mutumji da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar ta Zamfara. Haka zalika idan aka koma jihar Kaduna, 'yan bindigan sun sake kai wani mummunan hari a jihar Kaduna jim kaɗan bayan hallaka mutane da dama a jihar. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna subscribe da kuma danna wani ƙararrawar sanarwa kamar haka. Daga jihar Kaduna. Kwana guda bayan da aka yi jana'izar tilin mutanen da aka kashe a Malagum Kangoro a ƙaramar hukumar Ƙaura ta jihar ta Kaduna, 'yan bindiga sun sake kai wani mummunan hari a daren Juma'a 24 ga watan Disamba. Wato dai a daren jiya kenan, daren Juma'a 'yan bindigan suka sake kai wani mummunar farmaki. Harin ya zo kwanaki biyu kafin bikin Kirsimeti, ya faru ne da tsakanin ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 9:45 na dare, yayin da 'yan bindiga suka yi ta harbe-harbe kan mai uwa da wabi da kuma wasu muggan makamai a hannunsu. Wani mazaunin yankin da ya zanta da gidan jaridar Daily Trust ya shaida cewa 'yan bindigan sun zo ne da manyan makamai kuma suka yi harbi kan mazauna ƙauye babu ji babu ƙaƙƙautawa. Sai dai kuma a daidai lokacin da maharan suka kawo wannan mummunar farmakin, Allah dai ya taimaka an kira sojojin ƙasar ta Najeriya, kuma yadda aka kira su haka zalika sun amsa kiran da aka musu, yayin da suka ba da agajin gaggawa. Sojoji sun zo cikin gaggawa tare da fatattakar 'yan ta'addan da suke harbe-harben da kuma takura al'umma. Sai dai zuwa yanzu dai ba a sami cikakken bayani a hukumance ba daga hukumomin gwamnati iya adadin mutanen da aka kashe. Haka zalika majiya ta kira kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kaduna Muhammad Jalige, amma bai amsa waya ba har zuwa lokacin haɗa muku wannan rahoton. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, rahoto ya bayyana yadda wasu 'yan bindiga suka hallaka mutane da yawa a jihar Kaduna. An yi jana'izar akalla sama da mutum 37 kamar yadda gidan Channel TV suka rawaito. Jeruwan mutane ne suka taru a ƙauyukan Malagum da ke Sokon na ƙaramar hukumar Ƙaura don wannan jana'iza ta mutanen da 'yan bindiga suka hallaka. 'Yan bindigan dai sun kashe mutane ne a wannan ƙauyen Malagum da Sokon, sun kashe mutane akalla sama da mutum 37. Sai dai a daidai lokacin da ake gudanar da wannan jana'izar mutum 37 da maharan so kashe, dubbannin al'umma dai sun ta koke-koke game da jimami da kuma kira ga gwamnatin Najeriya da ta kawo musu ɗauki da kuma raba su da hararen yadda 'yan ta'adda suke kai musu. Domin tabbas dai a yankunan jihar Kaduna ta kai ta kawo 'yan bindiga har ɗaura junan aure suke da matan mutane. Kuma kazalika a wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari, 'yan bindiga sun zama tamkar dai su ne masu faɗa aji. Haka zalika sun zama tamkar su ne sarakunan gargajiya, kuma sun zama tamkar su ne gwamnati, domin suna karɓan haraji. Kuma idan aka aikata wani mummunan laifi ko kuma idan aka aikata laifi a garin, maimakon a nufi sarakunan gargajiya ko kuma a nufi ofishin 'yan sanda, sai dai a kai wa 'yan bindigan. 'Yan bindigan su ne dai za su yi sasanci ga irin laifukan da al'umman wannan yankin suke aikatawa. Matukar kuma aka maka laifi ka ji kai wa 'yan bindiga ƙara, to fa tabbas kana cikin babban tashin hankali da kuma ƙalubale. Wannan kenan. Sai kuma irin gagarumin nasarar da rundunar sojan suka samu a yankin jihar ta Bauchi wurin tarawa manya-manyan kasurguman 'yan bindiga hankali. Domin tabbas rundunar ba ƙaramin namijin ƙoƙari suka yi ba domin daƙile harare da kuma kashe wani kasurgumin ɗan bindiga game da wasu tarin kwamandojin nasa. Taron rundunar 'yan sandar jihar Bauchi sun hallaka kasurgumin mai garkuwa da mutane wadda ake kira da suna Madaki Mansur da kuma wasu 'yan bindiga akalla sama da mutum 12. Gidan jaridar Vanguard ta tattaro cewa ana zargin 'yan bindiga da hana zaman lafiya a yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri da ke jihar ta Bauchi da maƙotakan jihohi kamar Taraba, Plateau da kuma Gombe. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandar jihar Bauchi, wato SP Ahmad Wakili, ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a Bauchi a ranar Litinin. Ya ce an yi ƙazamar musayar wuta, kuma sakamakon haka ne dakaru suka tura masu garkuwa 12 barzahu, yayin da sauran suka sa kafa zuwa dazuka cikin mawuyacin hali da kuma tarin raunuka a jikinsu. A ƙoƙarin da muke yi na haɗin gwiwa wajen ganin mun kakkaɓe ayyukan ta'addancin 'yan bindiga a jihar ta Bauchi, musamman a ƙaramar hukumar Alƙaleri, rundunar 'yan sanda ta samu nasarori kwanan nan. A ranar 19 ga watan Disamba shekara ta 2022 da misalin ƙarfe 2:30 na rana, gamayar dakarun tsaro suka buɗe wa 'yan bindiga masu garkuwa da mutane wuta a mafakarsu huɗu, wato Mansur, Digare, Gwana da kuma dajin Madam, duk a cikin jejin Alƙaleri. Bayan zazzafar musayar wutar, lugudan wutan jami'an tsaro ya sheƙe 'yan bindiga sama da mutum 12 barzahu tare da kashe wannan kasuwar gumin nasu, wato Mansur Madaki. Haka zalika sun samu nasarar tarwatsa sansanin 'yan bindiga, dubbannin 'yan bindigar sun tsere da raunuka. Haka zalika jami'an tsaron sun kwato wasu manya-manyan kayan aiki daga gurin 'yan ta'addan. A ruwayar Punch, SP Wakili ya bayyana cewa gamayyar jami'an tsaro sun kwato makamai da baburan aiki na 'yan ta'adda yayin da aka yi wannan musayar wutar. A halin yanzu rundunar 'yan sanda ta baza komarta ta ko'ina da nufin damƙo waɗanda suka tsere da raunuka a jikinsu. Domin rundunar 'yan sandan jihar Bauchi sun ce cewa ba za su taɓa yin sake na dafi domin ganin 'yan bindiga sun mamaye musu jihar kamar yadda suka mamaye wasu jihohin a ƙasar ta Najeriya ba. Da su tsaya tsayin daka sun tabbatar da cewa jihar ta Bauchi ta zama ba wani 'yan ta'adda ko kuma 'yan bindigan da suke addabar jihar, daga bisani kuma su fara taya sauran jami'an tsaro makwabtaka domin kakkaɓe 'yan tada ƙayan baya. Sai dai mazauna ƙauyen Mutumji sun shaida cewa mafi yawan waɗanda suka mutu 'yan ta'adda ne, amma sammaman sojin haɗa da wasu fararen hula daidai lokacin da aka kai wannan harin. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su. Wanda ya yadda maharan su kai mummunar farmaki a jihar Kaduna, kuma kazalika kun dai yadda aka samu akasi wurin kakkaɓe 'yan ta'adda aka hada da fararen hula waɗanda babu ruwansu, ba su ji ba ba su gani ba. Sannan haka zalika kun dai ji irin gagarumar nasarar da rundunar 'yan sanda suka samu a jihar Bauchi gurin kashe wani kasurgumi game da wasu yaran sa akalla sama da mutum 12. Sha masu sauraro, muke so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto namu.